Ka ji wani wanda ya nemi mulki kamin ka nema. Annabi Suleiman ya ce rabbi gifirli, ya Allah ka gafarta mu. Wa habli mulkan, ya Allah ka bani wani irin mulki wanda la yanbaghi li ahadin min ba'di, wanda wani bayana ba zai iya samun irin wannan mulkin ba. Na ɗebo da yawa ya Allah, amma na san innaka antal wahhab. Kai ne wa? Kai ne wahhab. Bahaushe ya ce wai ƙaramin kuturu ke cewa allazi wahid. Babban kuturu sai ya wahhab. Yana yin wannan addu'a. Kun san me Allah yi? Allah ce fasakharna lahu riha. Sai muka hore masa iska. Lokacin ba jirgin sama. Sai Allah ya ce masa ka shimfiɗa darduma. Sai a samu katon carpet a shimfiɗa. Da shi da jama'a sai su hau kan carpet ɗin. Idan suka hau, sai Allah ya ba iska umarni sai ta ɗauki carpet ɗin. Idan zai je Najeriya, daga nan sai ya je har Gombe, bai wuce ya awa 6 ba ya isa. Shi da fasakharna lahu riha tajri bi amrihi ruqa'an haythu asab. Ba ma mutane ba, Allah ya ce sai da muka sake kawo masa aljanu kulla banna'in wa gawas. Idan za a yi gine-gine, aljanu za a sa su gini, kaga gini ya tashi ya shiga sararin samaniya, ka san wannan gini ya fi ƙarfin ɗan adam. Suka gina masa fada da a tarihin duniya ba taɓa ganin irin wannan fadar ba. Aljanu zai ba su umarni su shiga cikin ruwa su tsamo lu'u-lu'u daga cikin ruwa. Wannan lu'u-lu'u da shi ake gina, ake yi wa fada kwalliya saboda tsabar ƙarfin mulkinsa. Allah ya ce muka bashi wani irin ƙarfin tattalin arziki da duk abin da yake so zai iya yi. Muka ce masa haza a ɗa'ura, wannan kyautar mu ce, famnun aw amsik bi ghairi hisab, wanda kaga dama ka bashi, wanda kaga dama ka hana, babu mai tambayar ka, mun baka absolute power. To wai sai kai da kake neman wata ya ƙanƙan kawai ya gane ce kake nema? Wai mulkin Najeriya kake nema? Da 'yan jihohin ta guda 36? Ghana and Nigeria, in an kwatanta da mulkin Ubangiji, they are less than teaspoon. Ba su kai ɗan ƙaramin cokalin nan da ake ɗebo sukari a sa a cikin shayi ba. Roƙi Allah ya baka. A Najeriya wani yana neman ya zama uban ƙasa. Abin da ake ce uban ƙasa shine hakimi a jihar Kebbi. Aka ce ka je ka ta addu'a. Ya ce to ina zan je yi addu'a Allah ya fi karɓa da wuri? Aka ce tafi Makka. Ya ce ina je me zan yi? Aka ce dawafi. Wai ai ko Ka'aba ta sha zagaya. Ai da ya fara kewaye Ka'aba sai abin da ya tura guzu da in yi kewaya sau bakwai ya nafila raka biyu. Ya kewaya, ya haɗa zufa, ya zagaye Ka'aba, ya kewaya, kai sai tsaya kura Ka'aba ido. Ya ce ya Allah, wanga dai sarauta da naka biɗa ba bakin komi take wajen gaba. Saboda haka ka bani ita, ka gani in huta, kai ma ka huta. To bai karatu ba. Allah yana hutu? Akwai bambar ma magana sanan ko babu? Amma ya faɗi abin da ya burge Allah. Kun san me ya faɗa wanda ya burge Allah? Da ya ce ya Allah, sarauta nan a wajenka ba bakin komi take ba. Wallahi mutumin nan kamin ya dawo sarauta har ta tabbata, gwamna ya ba da appointment letter, shi ake jira ya zo a yi wankan sarauta. In kana neman mulki, ina za ka je? Tafi wajen Allah Maɗaukakin sarki. A wataƙila haihuwa kake nema, an buga an buga baka haihu ba. Kai ne wanda farkon da bai haihu ba? Da labarin tambaye ku, Annabi Zakariya ya samu matsalar haihuwa ko bai samu matsalar haihuwa ba? Waye roƙa? Ana ramma fara ba mu suratu Maryam. Allah ce kaf ha ya ai.
كاف ها يا عين صاد.
Yayi gangara.
ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا.
Me yake wa Allah?
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا.
Wai me yasa yake son haihuwa ne?
يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
Allah ya ansa ko bai ansa ba?
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Full stop, full stop, full stop. Allah rama, tashi daga nan, je ka cikin suratu Ali Imrana.
Na'am.
Akwai wani abun ban mamaki da Zakariya ya gani a wajen Maryam. Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab.
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟
Me tace?
قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Annabi Zakariya ya samu lesson.
هنالك دعا زكريا ربه.
Yawa, me ce wa Allah?
قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Allah ya ansa ko bai ansa ba?
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
To wannan koma an biya yi wa Zakariya izna da rabbahu.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Allah ya ansa ko bai ansa ba?
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Kai ku ce Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ya ke yar uwa, kina neman haihuwa. Kina neman haihuwa. Na buga, na buga, ban samu ba. A baki buga sosai ba. Karki tsorita, karki karaya. Wa ke ba da haihuwa? Ni ba shi ke damuna ba, yanzu bana nake cika shekara 52. To dai ai kaga dai abu ma dai kusan dai an riga an makara. Ba dai an ce addu'a na yi ta ba. Wa ya ga miki kin makara? Sanda Annabi Zakariya ke yin wannan addu'ar yana da shekara 120 a duniya, matarsa na da shekara 80 a duniya. Ana tsammanin haihuwa wajen mai shekara 120? Matarsa shekara 80 ba ta taɓa yin bari ba. Ana tsammanin haihuwa? Amma ina. Wani abun ban mamaki ya gani, ya yi wa Maryam ɗaki a mihrabi na masallaci da tsani ake takawa a hau a shiga. Amma duk sanda ya yi wajenta sai ya samu Allah ya kawo mata wani arziki. Wasu malamai suka ce abinci ne irin wanda ba a samun shi a wannan lokaci. Sai gagara daurewa, ya ce ya ke Maryam, anna laki haza, ina kika samu wannan? Qalat huwa min indillah, tace daga wajen Allah ne. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana azurta wanda ya ga dama azurtawa ba tare da lissafi ba. Annabi Zakariya sai ya gane cewa wanda ya kawo abincin nan ba lokacinsa ba zai iya bashi ɗa ba lokacin da ya kamata ya samu ɗa ba. Allah ya ce hunalika da'a Zakariya rabbahu. Nan take Annabi Zakariya ya ce bari mu koma ne ma ya roki Allah da Allah zai bani ɗa. Da ya tashi roƙon sai ya zaɓi lokaci da ya dace, shine ƙarshen dare. Iznada rabbahu nida'an khafiya. Ya daga hannu ya roƙi Allah. Ya ce rabbi ya Ubangiji la tazarni fardan. Ya Allah kar ka bar ni kadai babu ɗaya Allah. Waye roƙa?
Allah.
Allah ya ce fastajabna lahu. Nan take muka ansa masa, inji Allah. Wa wahabna lahu Yahaya, muka bashi ɗa, ɗan ma muka raɗa masa suna, da suna ɗan ya zo duniya, ba a nan duniya aka sa masa suna ba.
Da sunansa ya zo. A kara akwai wanda aka haihuwa da sunan shi? A ina ke sa sunan? Wani sa sunan ma na rashin hankali. Yarinya ce Bara'atu ya tawaye, ba san me ma'anar ba. Akwai wanda ma haifi wajen alarama ya ja aya wasariqu wasariqatu faqad wa shi ayata masa daɗi, da ya haifi ya sai sa mata sariqatu, barauniya. Sai a ce barauniya, ta ce na'am. Akwai wanda ya ji alarama ya aje waƙafi wa shajaratal mal'unata fil qur'an, sai ya sa wa yasa suna mal'unatu. Me mal'unatu? Tsinanniya.
Wallahi, subhanallah.
An taɓa kawo mana wata yarinya a makaranta a Gombe, markazu tahfizul Qur'an. Muka ce yarinya ya sunan ki? Tace Jahash. Jahash. Sai muka ji sunan yayi daɗi. Kowa ce a ina haihu sai na sa wannan suna. An samu bakon suna. Muka ce a to kamin a saka abinci ka gano me ma'anar. Nan take aka ta nemo dictionary dictionary larabci ana bincike. Sai aka samu ma'anar Jahash. Kun san ma'anar Jahash? Yar jaka wacce ta fara tasowa. Allah ya ƙwace mu. Da sai a ce ‘yar jaka, ta ce na'am. Da sunansa ya zo duniya. Addu'ar Rabbi la tazarni fardan. Na taɓa samun wani a Nijar, a kasuwa yake yawo yana bara. Barasa Rabbana tazarni fardan, kaji kukan uban bala. Ai ko uban bala shi kaɗai mutu bai haihu ba. Wai ana rabbi la tazarni fardan, shi ko yana rabbana tazarni fardan. Allah ka gafarta mana. ‘Yar uwa, baki makara ba, tashi da daddare ci gaba da roƙon Allah, Allah zai ansa maki. Wata za ta ce na je likita ya duba ya ce mahaifata ta yi expire ba ta aiki. Wallahi wannan bai hanawa. Matar Annabi Zakariya ita ma mahaifarta juya ce ba ta haihuwa. Allah ya ce wa aslahana lahu zauja. Muka gyara masa matar. Allah ya turo wani mala'ika yayi wa mahaifar fanal bitin yadda za ta yi ɗaukar ciki kuma a haihu. Ta ɗau cikin kuma aka haihu. Banda Allah ba zai iya wannan? Ba mai wannan sai Allah. Kai, wani ciwo ya dame ka, ko ciwo ya dame ki, ko ya dami ɗanka, ko ya dami ɗanki, kika rude, kika rasa inda za ki sa kanki. A'a, ke kika fara ciwo? Kai ka fara ciwo? An je Ingila, an je Faransa, an je Germany, an gagara ganowa. To shi Allah ya gano, ba ma ganowa ya ba, dama ya sani. Je ka wajen wa?
Allah.
Je ka wajen Allah madaukakin sarki. Ba ke kika fara ciwo ba, ba kai ka fara ciwo ba. Kamin ku yi ciwo, Annabi Ayyub ya yi ciwo. Allah ya ce wazkur abdana Ayyuba.
وعبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Me Allah ya ce mashi?
اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب.
Sai aka ce masa me?
وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث.
Yawa.
إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
Allah rama je ka anbiya'i wa Ayyuba idza nada rabbahu.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
To me ba Allah rama?
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر.
Bayan haka.
وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Annabi Ayuba ya yi rashin lafiya, rashin lafiya da ya tsanani. Idan kana karanta fan tafsiri sai ka ce Allah bai taɓa jarraba wani ɗan adam da rashin lafiya irin da Annabi Ayuba. Amma wallahi bai daina ambaton Allah yana kwance bai da lafiya ba. Bai daina ambaton wa ba? Bai daina ambaton Allah ba barkin sarki ba. Yana kwance bai da lafiya, ɗansa na farko ya mutu. Aka ce ɗanka ya mutu, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati. Ya ci gaba da istighfari. Na biyu ya mutu, aka gaya masa, ya ci gaba da istighfari. Na uku ya mutu, aka gaya masa, ya ci gaba da tasbihi da tahmidi da hailala. Na huɗu ya mutu, aka gaya masa, bai daina ba. Na biyar ya mutu, aka gaya masa, bai daina ba. Na shida, daga nan sun kare, bai daina ambaton Allah madaukakin sarki ba. Kuma bai ce ma ya ne cinye su ba. Ko sai zare da mutane hankali. Malaria ce kawai za ta tafi yaro, yaro ya jikata, yana ta surutu, yana ta sambatu. Idan wata tsohuwa ta shigo gidan, aka rashin sa'a talaka ce tsohuwa ba ta da gata. Sai a ce ai tsohuwar nan mai ya ce, ai tun da ta shigo yaron ya fara sambatu. Ba ku ga bakinta a karkace ba kuma tana ta kalle kalle. Tsohuwa na jin yunwa, dan ba za ta kalle kalle ba? Kawai sai a kakaba mata. Wata shekantaka a ƙasar Hausa. Dole lokacin an ce mai ya ce a raina mata hankali.